إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Juma'a, daren 30 ga watan Al-Muharram, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447 daidai, wanda ya daidai da 24 ga watan bakwai shekara 2025. Wannan kuma insha Allahu shine kaset na 673 cikin jeren giyar karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafin albarka, littafin Imam Muslim ibn al-Hajjaj rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadisi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana kuma jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadithi Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Wadda ita Darul Hadith makaranta ce da Malam Albani ya assasa ba dan kuma ba sai dan manufofin da awarsa, da fatan Allah da nufinsa ya ji kan malam, mu kuma Allah ka shige mana gaba ka sa mu kare lafiya. Muna cin kitabu zakati. Ji muna karatu babu fadl ikhfa'i sadaqa, babun da ke bayani game da falala na ɓoye sadaka idan mutum zai yi. Mun karanta hadisi na farko da Imam Muslim ya kawo wannan hadisi, muna sharhi lokaci ya ƙure mana. Ina ganin za mu tashi daga kan wannan hadisi mu ɗan fige shi mu ƙara sharhi sai mu ci gaba insha Allah ta'ala. Imam Muslim ce qala haddathana Zuhair bin Harb wa Muhammad ibn Musanna jami'an an Yahya al-Qattan qala Zuhair haddathana Yahya bin Sa'id an Ubaidillah qala akhbarani Khubayb bin Abd al-Rahman an Hafs ibn Asim عن أبي هريرة رضي الله عنه قال عن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم قال: سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله: الإمام العادل، وشاب نشأ بعبادة الله، ورجل قلبه معلق في المساجد، ورجلين تحابا في الله اجتمعا عليه وتفرقا عليه، ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال فقال إني أخاف الله، ورجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم يمينه ما تنفق شماله، ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه. Wannan hadisi mun karanta shi mun sharhi cikakke jiya, amma kasance gaba ta kusa da ƙarshe ba mu ƙarasa bayani a kai ba, yasa za mu ƙara abin nan. Sharhin yau bai wadatar daga na jiya ba, ina fatan fahimta. Wannan hadisi kamar da aka ji an samo daga Abu Huraira, Allah ƙara masa yarda. Abu Huraira ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa nau'in mutane guda bakwai, saba'atun, akwai nau'i nau'i na mutane guda bakwai waɗanda yuzilluhumullahu fi dhillihi, Allah zai masu inuwa a cikin inuwarsa, kamar yadda gabata cewa inuwar al'arshi ake nufi. Yawma la dhilla illa dhillu, a ranar da ba wata inuwa in ba inuwar Allah ba, sai zama an jingina inuwar Allah a wannan ne Idafatu tashrifin kenan. Ina fatan fahimta, kamar da a ce ai Ka'aba Baitullahi ne. Kun fahimta? Wani idafa ce ta mene? Ta tashrifi. Kamar kai da kace a ce maka Jibrilu Abdullahi, idafa ce ta tashrifa da ubudiyya. Ta yawma la dhilla illa dhillu, ranar da ba wata inuwa ba ta Allah ba. Na farko annabi ce al-imamul adil, shugaban da yake adili, wanda yake adalci a cikin hukuncinsa, a cikin wanda ya da waɗanda ya mene yake jagoranta. Wanda wannan siffa za ta fara gazgato a shi ne mene? Al-imamu a'zam, al-imamatul uzma, shugaba na gaba ɗaya, kamar khalifan musulmai kenan. Wannan shine wanda ya fara shiga cikin wani abu. Amma kamar da muka ji cewa sauran shugabanni ma za su shiga. A ƙarshen hadisin da ai Muslim ya roto, mun karanta shi a baya, cewa lalle masu adalci cikin bayan Allah, a almuqsiduna, masu adalci cikin bayan Allah, alama nabira min nur, ko cewa ran lahira su tashi akan wasu mimbarai na haske an yaminin Rahman, a cikin dama da daman Allah Maɗaukakin sarki. Alladhina ya'diluna fi hukumihim, masu adalci a cikin hukuncinsu, wa ahalihim, da iyalansu, wa mawulo, da kuma duk abin da aka jibinta musu. So ana fatan ko dai ka ba Imam a'azam ba ne, ba imama uzma ba ne, amma kai ma kana da wani abu da kake jibintar lamarin musulmai, to ana fatan ka sami, in ka yi adalci, to ana fatan ka sami wannan falala ɗin. Ina fatan kun fahimta. Kuma siffofin shugaba adili suna da yawa. Na farko, shugaba adili daga cikin siffofinsa kun ji a ce wajen hukuncin shi dole zama yana da adalcin waɗanda zai jagoranta, wanda zai masu hukunci. A wannan abin da yake nufi, baya kallon ɗan uwa ko ɗa ko uba ko waye, ba da shi yake mu'amala ba. Yana mu'amala ne da gaskiya da adalci da cancanta. Ina fata kuma inda Allah ya faɗa shi mene, Suratul Nisa'i, inda Allah ke cewa menene? Qumu lillahi, ya lazim qumu lillahi shuhada'a bil qist walau ala anfusikum al walidaini ko aw al aqrabina ko in yakun gani aw faqiran fallahu awla bihima. Adalci shine ka tsaya wa Allah gadagam, ya zama Allah shi manufar Allah da hukuncin Allah shi zaka tabbatar akan abin da kake, ba ruwanka da mene gaskiya. Ko da ta kama za ta ci iyayenka ne, to za ta kama su. Wal aqrabina, ko da ƴan uwanka ne na kusa, ƴaƴanka in ta kama su, kuma ta gaskiyar nan ba ta da tausayi. Me ma'ana ba ta da tausayi? Akwai wani matsala ne? Ita gaskiya abin da ake ba ta da tausayi, ko da talaka ne ta kama za ka za ce Allah sarki talaka ne ka ame hukunci, a'a, za ta hau kan shi. In mai kuɗi ne mata ma za ta kan shi, ba ce ka ai wani ya fi ƙarfin hukunci, Alhaji wani fa. In ya kun gani a faƙiran aula bihima. So daga cin alamun kai mai adalci na shugabancin gaskiya, a ga to ba ka da wani ɓangare da kake bi sakamakon son zuciyarka ko kuma mene ko kuma wani influence, baka da wannan abun. Haka za gane kai shugaba adali. Annabi Dawud alaihi salam, in za ku tuna, ya yi hukunci a zamaninsa, sai aɗifa tausayi ya kama shi, sai hukunci ya gini akan mene? Akan tausayi. Kuma Allah ya kira ce Dawudu ka yi kuskure. Ina fatan fahimta. Yanzu ka gan ba nan Qur'ani ba ne, sai yan dariƙa sun ce mun zagi Annabi Dawuda fa. Ina fatan fahimta, tunda su komai zagi ne yanzu. Annabi Dawud na ga ƙara ce a kawo mashi wannan, ya zo da cewa yana da ƴan maraƙa guda ɗaya, wancan yana da 99. Mai 99 sai ce lallai ilalla mai guda ɗaya ne ya bashi ɗayan nan, sai ya haɗa shi zama yana da guda 100, shi kuma ya zo na bai da ko ɗaya. Dan Allah Jibrin, ko ka aka wani ƙarin me zaka ce? Mu an zuba sai an yi zagi ma kaji ɗan kaza kaza. Ina fatan fahimta. To irin wannan sentiment, irin wannan tausayin sai kama da sai ce Annabi sai maza fara comment Cewa laqad zalamaka bi su'al na'ajatika ila ni'aji, lalle ya zalunce ka da ya roƙe ka bashi akuya, ka bashi sanka, ya haɗa nashi saniya, ya haɗa nashi shanu. Lalle tambayar ma da ya zalunci ce. Allah sa kun fahimta. To sai Allah ce da shi mene? Laqad zalama bi su'al bi zalama bi su'alika na'ajika ila jahi wa inna kathiran min al-khulata la yabghi ba'dhum ala ba'd illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa qalilun minhum. Wa dhana Dawudu annama fatannahu fastaghfara rabbahu wa kharra raki'an wa anab. Ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ard fahkum bainan nasi bil haqqi wa la tattabi'il hawa fayudillaka an sabilillah. Innal ladhina yudilluna lahum adhabun shadidun bima nasu al hisab wa ma khalaqna as-samawati wal arda zuwa ƙarshe. Allah ya ga annabi da cewa to ai wannan hukuncin da kai ba daidai ba ne ya Daud. Ka sani mun sanya ka khalifa fil ardi, kai hukunci tsakaninka da gaskiya, kakka biye ma hawa, kakka biye son zuciyarka. To annabi Dawud ne me na son zuciya da yi? Ba irin son zuciya da muke gani mutum kema da gaskiya ya mursisi da kanta ke bai gani ba. Ina fatan fahimta. Wannan sentiment, tausayin da ya kama shi ya kauce ka'idar da ya kamata bi wajen hukuncin, shine laifin ai, shine son zuciya da Allah ke ishara akai. To amma kaga tun annabi Dawud arbin Allah ne mene? Fa kharar raki'an wa sajid raki'an ko wa anab, sai faɗi sujuda ya ga da Allah ya tuba. Allah ce to ka lalle dora kaka sakin haka, in kana haka faydillaka an sabilillah. Allah kyauta. Jama'a akwai hadari fa. Wannan abun kwara ɗaya annabi Dawud yi, Allah ya ce in kai haka Allah wala tattabi'il hawa, sai Allah ce mene? Fayudillaka an sabilillah, kakka bi son zuciya zai batar da kai daga hanyar Allah. Son zuciya na muke gudanar a rayuwarmu. In son zuciya guda ɗaya zai batar da annabin Allah, mu kuma guda nawa muke na son zuciya a rayuwarmu? To Allah dai ka tsare mu, ka shirye da mu. To abinda annabi Dawud ya a wajen shine ya kamata ne ya saurari ɗaya fatina ɗin. Abinda turancin zamu ke cewa mene? Fair hearing da ake cewa ko a ƙa'idar lauyoyi shine adalci wajen saurare. Wannan musulunci ya zo da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke faɗa wa sai da cewa ya Ali, kakkai hukunci tsakanin mutum biyu, ɗayan baka ji ta bakin shi ba. Wannan ya zo kawo maka ƙara, a ƙa'ida sai ka ji ta wane tukuna. Kai wane ka ce kaza akan kaza, kai ma ka ce kaza, a gwabza tukuna. Ba mamaki wancan da ya zo yana kuka ɗin hala shi ne bai da gaskiya. Ina fatan fahimta. To daga cikin adalci, in kana so ka zama al-imamul adil fa, to sai ka zama gaskiya hukuncin Allah shine a gabanka, yarda Allah ita ce a gabanka. Wannan shine mataki na farko, sai ka zama haka din. Domin abin da ya ce shine alladhina yahkumu ya'diluna fi hukmihim, masu adalci a cikin hukuncinsu. Ba kwa ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Fatima, ki ji tsoron Allah ki kwaci kanki. Ko kuwa maganar makhazumiya din can kai, wacce mata ba makhazuma da ta sata, aka zo aka ce yar manya ce, manzon Allah a dan lallaba dai a san yadda za a yi. Annabi ya ce wallahi ko Fatima ta sata sai an yanke hannunta. Allah ya tsara Fatima da wannan abun. Amma dan annabi ya ga maka shi dokar Allah ba exceptional a cikinta. Ina fatan fahimta. Kenan ko Fatima ta yi, har annabi ya ce bene ai abin da ya halakar da banu Isra'ila shine manya in suka yi sai a ce ba komai ba ne, a jawo section kaza section kaza a gyaggyara lamarin. Idan talakawa suka kuma fa sai a tsaye masa da haddi, a tsaye masa da hukunci kaza kaza. Ya ce abin da ya halakar da su kenan. Kun mu wani abin ko? To karan farko kana so ka zama al-imamul adil sai ka wani abin. To kaga kenan ba za ka taɓa ma al-imamu adil ba idan ya zama kuɗaɗen al'umma za ka azurta kanka ne da surukanka da ‘yan uwanka da kuɗaɗen al'umma. Treasury na local government ko na state shi za ka azurta kanka da shi kai abin nan. Ina fatan fahimci wannan abin. Kana ministry Sai ka zauna ka ce ai duk wata kwangila za ta sai an baka 25%. Da tun ana magana 35%, yanzu suna magana 25%, wani ma sai ce maka 30%, wai abin da za a bashi saboda shi ne mani procurement, ko dan shi ne kaza kaza, shi ne kaza. Haka za a tara kuɗaɗen. Kai abin ya kai ma ogagin sai a ce to shikenan, wannan ba ma sai ka zo an yi rubutu ba, kawai a cike kawai a ɗan ɗauki hoton waje kaza da kaza da ka kawai shikenan a cike an gama. Kuma su tara kuɗi malam, su suna ta ƙwambo a titi, kuma kuna ta musu yallaɓai yallaɓai. Kun fahimta? Kuma ba za ka taɓa zama al'imamul adil da wannan hadisi a sai fa ka yi aiki da shari'ar Allah. Idan ba shari'ar Allah kai ba, ko da mutane suna cewa kai mai adalci ne, ba ka zama mai adalci ba. Ina fatan fahimta. Sai dai irin wannan ƙasa da muka tsinci kanmu, za ka yi apply na dokokin Allah da gwargwadon abin da Allah mene ya baka iko da shi za ka yi. Tunda akwai abubuwan da ba sarramu ba ne, ba iyawanmu ba ne, kuma ba za mu ce mun janye jikinmu gaba ɗaya ga abin ba, ba zai yiwu ba. Jawa kun fahimci wani abin ko? Dole mu shiga a yi, sai mu zauna a kaban da malaman suka ba mu fatawa shine fattaqullaha mastata'tum. A cikin abin da ake a ji tsoron Allah da gwargwadon iko. Ina fata mun fahimci wannan abin. Allah ka sa mu dace. To na farko kenan. Na biyu muka ji annabi ya ce shabun na shafi ibatillah, bayan matashin da ya taso wajen bautar Allah Maɗaukakin sarki, ya gudanar da kansa wajen bin Allah da kaucewa saba Allah Maɗaukakin sarki. Wannan mutum suka ce to ya cancanci ya huta ranar alkiyama. Saboda lokacin da yara duniya take burge su da jin daɗi da abubuwa suke, shi ya haƙura da wannan abin, to sai Allah masa. Mun bayanin cewa ba wai ana nufin farloli ba, a ya ƙara akan farloli, baicin farloli ya kula da ibada a ƙari nafila akan sallah, ya ƙara akan nafila akan azumi, nafila akan kaza, ga karatun Qur'ani, ga tafsiri, ga kaza ga kaza. Da an gan shi dama ibada Allah ne. Da ya ji bai zai tashi gaba da salloli yana kaza, wannan akwai wanda Allah ke sauƙaƙe wannan abun. Kuma hadisi ya ce har ya cika haka, tunda zai faro gadan gadan kamar zai haka din sai gaba ya sare. A wanda ya faro har ya ƙarasa haka, to wannan mutumin yana ga cikin wanda su na ina Allah. Sai na uku, mutumin da yake zuciyar shi na rataye da masallaci, ko da ba a masallacin yake ba, amma hankalinsa na tare da masallaci. In fanci abin nan. Na huɗu, mutumin da suka mutane guda biyu da suka so juna saboda Allah Maɗaukakin sarki, sun haɗu saboda Allah har kuma suka rabu ga saboda Allah, wannan su ma za su zauna inuwa Allah Maɗaukakin sarki. Shi ma duk mai bayani wannan jiya ko? Sai ko mutumin da wata mata mai matsayi kuma kyakkyawa ta kira shi, ko dai ya aure ta, ya ga in ya aure ta ba zai tsaya da haƙoƙinta ba, zai shagala da ita daga bautar Allah da abubuwa, ya ce shi yana jin tsoron Allah. Ko kuma ta kira shi ya zina da ita, amma kuma ya ce yana jin tsoron Allah ya ƙin zina da ita, to wannan ma za ta shiga. Malamai suka ce kuma kaga duk wannan bayanan ko, to mata ma suna shiga banda wasu abubuwa a ciki. Kamar al-Imamul Adil, kaga mace ba za ta yi shugabanci a ƙa'idar musulunci ba. Yau wato mata, shi don haka suka ce idan wani mai wanda ya isa ne wata mata da zina, sai ta ji tsoron Allah ta faɗi irin wannan abun ko, aka ce to ita ma ta shiga wannan inuwar Allah ɗin insha Allah. Sai ya ce na gaba kuma sai mutumin da ya sadaka, ya ɓoye sadakar har hagun sai zan bata san me daman shi ta bayar ba. Kun gane? Muka ce abin da ake nufi nan wajen shine kaiwa matuƙa wajen ikhlasi. Ka duba da dama da hagu suke tare, ko ba haka ba? Amma yayi abin har hagun ma bata ma san da ke ba. Duk da hadisin ya zo ce hagun ta ba dama bata sani, mun ce muku kalbu ne aka samu a hadisin, an samu jirkita ne ga hadisin ko daga Muslim ko da malamin sa. Amma yanda sauran suka zo kamar da a cikin Sahih Bukhari, hatta la ta'mal ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu ne, daman bata san abu, hagun bata san abin da dama bar ba, saboda kaiwa matuƙa wajen mene boyewa. Wannan shine fassara da malamai suka wajen mafi nagarta. Da haka idan za ka yi aiki bawan Allah, yana ga cikin aikin da ya fi samun anso a wajen Allah shine aikin da aka ɓoye shi. Ba a san riya. Kamar na gaya muku jiya, abin da ake so shine idan ayyuka naka suka zama na farilla ne, To ana so ka bayyanar da su kamar zakka ta farilla. Malamai sun kwaɗaita da ka ringa yi haka, a san wana zakka ta farilla ko dan wasu su koyi da kai. Sannan kuma ko ba komai ai mutane sun san cewa kana zakka, ko ba ka mutu a ce Allah sarki yayi kuɗi amma baya ba da zakka, ko ba haka ba? Nan ko kana ɓoye na a kayin gai. Amma yau kyauta ta yau da gobe, kun fahimci abin nan ko? Kyauta ta yau da gobe to ita ake so mutum ya zama yana kaiwa matuƙa wajen ɓoye ta har ma ya zama ba a sani ba. Malam wannan wanda ya rasu na Kano, malam mai hadisi, Malam Ahmad Bamba, yana ba da wani misali a cikin wani katu da a ƙasar muka je, ya ce mutanen Madina har yau suna da irin wani ɗabi'u ɗin. Mutanen Madina ya ce sai ka ga mutum in ya kalli gidan da marayu suke, gidan da masu ƙaramin ƙarfi suke, sai ya taro abinci, ya taro kaza, ya sa riyal riyal a cikin ambulan, sai ya biyo dare, sai ya samu ƙofar gidan, sai ya buga ya buga, sai ya ji an taho gadan gadan an kusa ƙofa, dama motar shi a kunne take, sai ruga da gudu sai shiga mota fiwu sai tafi. Da haka sai dai ka zo ka tadda arziki a ƙofar gidanka, ga kuma takarda an ce an kawo muku sadaka ne, sai dai ka ɗiba ka tafi, waye baka baka ma sani ba. Ina fatan fahimta. Ya kamata mu jaraba mu ma. Shine in zaka alkhairi mana ko da so ɗaya mana ka yi wani gagarumin alkhairi da mutum ma bai san ka yi mashi ɗin ba. Don Allah bai ma fi daɗi ba? Ya ma fi daɗi fa mutum kai mai bai ma san kai mai ba fa. Sai ku ci gaba da rayuwa, domin kawai mutum galiban ko in ya ganka sai ya ringa ɗan jin kunya kunyan nan. Haka ne ko ba haka ba? Sai ka ga yana filin mene, wato rauni na da abin game da kai ɗin nan. Da ya ga za ka ɗauka sai da Alhaji bara ɗauka yana wani abin nan, wataƙila ma har ɗan durƙusa ya saba Allah saboda kai mai cefa na ranar sallah, ko ba haka ba? To amma kayi mai bai ma san kayi mashi ba. Gidan shi ne ya rushe, katanga ta faɗi, kwano ya ɗage, sun sa buhu sun ɗan kewaye. Sai ka je ka nemi wani magini daga can Kano ko daga Kaduna, ga wani gida can kaza kaza na biya kuɗi, ka je ka gyara masu kawai, amma ina kallon ka. Da haka shi bai san maginin ba, ina fatan fahimta. Eh, kai ma baka duk kusan juna ba, kawai aikin ne ake kawai, sai dai ga an zo an gyara gidan nan, an kammala shi kawai. To waye mai godiya ba a san shi ba. Ina fatan fahimci wannan abun. Musaba wallahi akwai daɗi. Kuma yadda annabi faɗa, idan kai irin wannan sadaka, Allah zai maka mene? Zai saka inuwa ranar kiyama. Ka haka ko alama sa mutum a inuwa ranar kiyama alama ce ta mene? Alama ce ta tsira. Ko mutum zai gama zama inuwa a ƙarshe ne a gama kuma wuce wuta, alama ce ta tsira. Wataƙila kuma hidimar da kai duk ba ta wuce ta naira miliyan 5 ba, ko ta miliyan 1, ko ta 100,000, ko ta 50,000 ma wataƙila. Don wata 50,000 za ta ifar da wani cikin wata matsala da ya sai da zai da ita. 50,000. Ina fatan fahimta. Kada mu saba da bautar da mutane a rayuwa. Bautar da mutane da rayuwa. Muna mutane abubuwa saboda su bauta mana, saboda su ringa jin wani kiman mu. Wato ku yi haƙuri, wani ya ce wa ina yawan bambatan Albani, to ni ban san yadda Albani zai fita a bakina ba ne. Ina fatan fahimta. Ka zauna mutum na karantar da kai sama da shekara 20, kuma baka ga komai ba sai alkhairi. Bakin in ya ɗinke anya bakin arziki ne kuwa? Ina fatan fahimta. Yana ga cin abin da Allah ya malam Albani shine idan ya maka bai ma so kai godiya. In ka ce ya ɗan dumbule ya gaji ka ce na gode, ya ce bai zama sarka baka kawai ya gaba ya tafi ya baka waje. Kana godiya shi bai ma san me kake ba. Ina fata kun fahimci wannan abu. Ir wannan suna da yawa ga sunan misali a cikin rayuwar shi gudanar. Kuma haka Allah ya malamu mu sunna fa duk kusan haka suke. Haka Malam Idris Abdulaziz Bauchi sai ya mutu sai ka je wani kaza wani kaza wani ai malam shi mun kaza ai kaza da kaza. So yana da kyau ƴan wana musulmi mu san ayyukan alkhairi, mu tsaya ma'aikata su, da kuma fatan alƙawarin da Allah ya mana a harshen manzan Allah zai cika mana. Ina fatan fahimci wannan abun. Wallahi mu saba da alkhairi. Almauti ati bagatatan wal qabru Sunduqul amal. Ko da za ka tashi ka bar duniya ɗin nan, in ka barta baka da komai. Wannan duration da aka baka, time da aka baka, an baka ne don ka gina, ka haƙa, ka gina lahira. Idan kai wasa ya tafi shikenan, kai ka asara. Ba wanda ya asara sai kai. Don kowa je lahira, ko ɗa da uba da waye da kowa ta kan sheke. Yau mai firul mar'u min akhihi wa ummihi wa abi wa sahibatihi li kulli mar'in fa yawma idin sha'anin yughnihi. Haka wallahi ka tashi kai wa kanka. Ga dai alkhairi muna ji raba raba annabi na faɗa, amma me rage mana aiki da shi? Yanzu mun kanta wa rajulan tahabba fillahi ijtama alaihi wa tafarraqa alaihi. Soyayya fa aka ce ku don Allah, ku haɗa ku rabu akan haka, za ku samu ino Allah. Me yasa ba za ka duba ɗan uwa musulmi mai son Allah ba ka so shi dan Allah, ku je ku ƙulla wannan soyayya din? Me yasa ba za ka yi haka ba? Ai ba ka sai mutane ka ce duk mutane za mu duka mutanen banza ba, dole akwai nagari. Akwai waɗanda su addinin Allah ne a gabansu. Ina fatan fahimci wannan abun. Ka ƙaunace shi, ka gaya mai. Annabi ya ce in kana son mutum ka gaya masa. Kuma ka san soyayya manzon Allah da yake nufi shine mai soyayya ta addini, ukhuwa islamiyya. Yace wani ina ƙaunaka dan Allah, shi ma ya buga maka ahabbaka Allahu allazi ahabbtani fihi. Ku ringa ziyartar juna, kuna juna nasiha, kuna kaza da kaza, irin wani abubuwa ɗin Allah ya haɗa ku dan Allah kake so, me za ka samu wannan falala ɗin? Jama'a kun fahimci wannan abun ko? To abu na ƙarshe cikin wannan abun da na bakwai da annabi faɗa, wa rajulun zakara Allah khaliyan, sai mutumin da ya tuna Allah shi kaɗai, khaliyan, a wata ce fi khala'in, a wofince, ma'ana a ware, separate, ba kowa. Fa zakara Allah imma dhikrul qalbi wa imma dhikrul lisan aw bihima ma'an, ko dai ya tuna Allah a zuciyar shi kawai, ko kuma garin ambatan Allah ɗin sai tsoron Allah ya kama shi, ko kwarjinin Allah ya kama shi, ko kuma ganin girman ni'imomin Allah ya kama shi. Fafadat ainahu, sai idan sukan ga zubar da hawaye suna faɗuwarwa. Amma kun ji an ce fafada, ba kwalla aka ce ba, suka ringa zubar da hawaye, ha idan suka ringa zubar da hawaye. To wanda mutum ya annabi ce shi ma yana inuwa Allah ranar alkiyama. Ina ba ta kun fahimta. Hadisi kamar da Imam Tirmidhi to haka Imam Hakim ya fitar da hadisin, da Imam Nasai, hadisi ingantacce. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk idan da ya zubar da hawaye don Allah Maɗaukakin sarki, don tsoron Allah, to wannan ido ba zai shiga wuta ba. Sai dai fa in an tatso nono a jikin hantsar dabba kuma za a yi mai da shi, to haka ko mutum zai shiga wuta kenan. Ina fatan fahimta. To daga cin abin da malamai suka ce abin da kai iya tasiri a zuciyar mutum har ya iya sa shi kuka shine ganin wato azabar Allah Maɗaukakin sarki da fushin Allah da kuma kallon wannan abubuwa, to yana iya sa mutum mene ya kuka. Shi sa karatun Alƙur'ani yake da cikin abu mafi girma da ke iya tasiri a zuciya har tsoron Allah ya kawo mutum haka je na kuka ɗin karatun Alƙur'ani. Saboda idan kana karatun Ƙur'ani duk abin za mu faɗa ɗin za ka same shi a ciki. Kai har an samu a magabata ba saboda tsoron Allah ɗin ma fa Allah an ce akwai wanda mutum ma karanta aya ya mutu. Fa idza nufika fi naqur fa dhalika yawma idhin yawmun asir al kafirina ghayru yasir dharni wa man khalaqatu wahida wa ja'altu lahu malan mamduda. Wa da ya karanta kawai kawai sai su me ajalin kenan malam. To in ka kalli irin fushin da Allah ya zana alƙiyama da irin tattalin da Allah ya na wutar jahannama wanda zai ƙona masu saba masa, da irin siffar wutar jahannama. Karatun mata tafsiri da muke mako-mako na ranar Asabar kenan ko muna tafsirin mata bayan ƙarfe 3 duk ranar Asabar.
Muna karatun Sulhaji, Allah ya wani bayani wanda in ka kalla ka auna kanka to za ka shiga taitayinka. Allah yana bayanin kafarai inda ya ce hadhani khasmani ikhtasamu fi rabbihim ko falladhina kafaru qutti'a lahum thiyabun min narin yusabbu min fawqi ru'usihim alhamim yusaru bihi ma fi butunihim wal julud wa lahum maqamun min hadid kullama aradu an yakhruju minha u'idu fiha wa dhuqu azab al-hariq zalika ma zuwa ƙarshe. Allah ce ya ce masu husuma ne suka zuwa ga ubangijinsu, amma falladhina kafaru, wanda suka kafirce Allah, lahum azabun ko min narin, suna da azaba ta wutar jahannama, yusabbu min fawqi ru'usihim alhamim, za an ga kwarara masu hamim shine fatafasashen ruwa, ba fatafasa irin ta duniya ba. Kai Allah ka tsare mu, Allah ka aife mana. Yanzu kowane ruwan tafasashe dan Allah je ka tsoma hannunka ka ji dan ɗigo ne bai kan allura ba zai daga maka sai kai sai ka zabura. Balantana kaza to wuta irin ta jahannama, hamim na irin wata jahannama, haka Allah ya ce yusabbu min fawqi ru'usim, za a samu kaman kan famfo kan sha ana kwararawa ƴan wuta daga kansu. Yusaru bihi ma fi budunihim wal julud, wanda harkaki da masifar ruwan zai sa ƴan hanjinsu sai su zagwanye, kan ciki ya zagwanye, fatar jiki ta zagwanye. Ina fatan fahimta. Yusaru bima fi budunihim wal, Allah ce wallahum maqami'u min hadid, sannan akwai gudumomi na ƙarfe da za a ga duma ine ana bugun kumatunsu da fuskarsu ana mankara masa shi. Kullama aradu an yakhruju, idan bala min gammin, idan bakin ciki da bala'i cika zukatansu suka so su fito, sai sun kama kaman za su fito, u'idu fiya, sai a narko su a ƙara koma da su, haka za a ta masa yan wuta. Idan suka ji kishi, bala'i yayi bala'i, sai ce a ba su ruwa. Wa in yasagisu yugasu bima'in, za su nemi a sha da su ruwa, sai a ba su ruwan, amma kalmuhuli yashwil wujuh, kamar narkakken damma wadda da sun kara sai fuska sai ta buta mene, sai ta tauye, sai ta ƙone. To yanzu kai idan mutum yake da kwanciyar hankali akwai wannan ayoyi a gaban shi wanda baka da aminci akan wani abu. To wani lokacin kallon irin wannan abubuwa yana kan sa mutum ya fashe da kuka don tsoron Allah. Ina fata mun fahimci wannan abu. Wani lokacin daga cikin abin da kan sa mutum ya tasiranci ya kuka ga Allah Maɗaukakin sarki shine kuma kallon ni'imomin Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa Qur'ani Allah ya yawaita mana bayani na ni'imominsa. Ka duba cikin suratul Nahl, a suratul Nahl, daga Hijr sai Nahl ko? Ka duba suratul Nahl ka karanta ka ga irin ni'imomi da Allah ya faɗa mana da ya mana bayan Allah. A hukunce-hukuncensa akwai hikimomi, ka kanta suratul Ma'ida ka ga hikimomi na hukunce-hukuncen da Allah ya mana. A kissoshi da aka bamu ga sanan za ga tasirantuwa ga wannan abun. Me za ka yi wa bawan Allah ka iya cewa ka biya Allah Maɗaukakin sarki? Me za ka yi? Shi za ka ce aljanna kawai rahama ce, ba abin da za ka yi ka ce wa ka biya Allah, ko kuma kai kana gan saboda ya kamata ka shiga aljanna. Ka auna da kyau ka gani. Ko wani iska da aka bar ventilation muna shanta, ya za ka biya wannan? Ga sama, ga ruwan sama, ga ƙasa, ga ciyayi da ake fitar mana, ga tsirrai, ga kaza, ga kaza. Sannan ga shi Allah yake da idanu guda biyu. In Allah ga dama sai ɗayan doɗaɗɗe idan ya zama mene, ka zama ƙaho, ko kuma zama rabin hanci gare ka. Ai da an yi mummuna kuwa, ko ba haka ba, ko zama rabin kunne gare ka, ko kuma goshin kai shige can baya. Amma da Allah yaka, shi sa Allah ke cewa ya ahlul insanu ma garraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalaka fi asru fi ay suratin ma sha rakabaka. Wai kai dan adam me kai ka ruɗuwa game da Ubangijinka ne wanda ya halicce ka, fasawwaka ya daidaita ka, fa'adala yayi ka yadda kamata, komai hannayenka ba su zama haka ba. Ka auna da hannu haka suke, ɗaya mai tsawo ɗaya gajere, ya mutum zai dan Allah? Ina fatan fahimta. Ko hancin ka zama a nan yake, ko bakin ka ya zama a ina a baya, in za ka ci sai ka ringa miƙa hannu haka. Ka duba da Allah ya gyara ka. To.
To wannan duk wai bai suka gode masa ba, har sai ka shirka, har kuma Allah ce kaza ka ringa cewa ba haka ba ne. Wallahi tallahi Allah kai mana, Allah mun gode. Shi yasa Allah yake cewa cikin sura Rahman, in ya faɗa ya faɗa sai ce fa bi ayi ala rabbikuma tukadziban. To wannan ni'imomin wacce ce kuke ƙaryatawa ya ku bayi? In ya faɗa marajal bahrain yaltaqiyani bainahuma barzakhun la yabghiyani waliman khafa maqama rabbih jannatan fa bi ayi ala rabbikuma tukadziban. Zawa menene ma ba zawata afnan ko waliman khafa maqama rabbih jannatan fa bi ayi ala rabbikuma tukadziban fihima aynani tajriyan fihima fakihatun wa nakhlun wa rumman. Duk Allah sai Allah ce fa bi ayi ala me kuke kareta ne, bai ku da shi a cikin abin, me kuke musu? Wallahi in kana nazari akan wani abun ko kai kadai sai ka ji kunya ta kama ka gamar Ubangiji. In ka tona laifin sai ga to kai marin kanka zaka yi ne ko zaka zana kanka ne da kanka. Bai kamata wanda ya maka wani abu a ce wai har ya ce kai kaza ka ƙi ba ko bar kaza ka ƙi bari, kuma yana da iko gaba ɗaya a kanka, kuma za ka koma gaba ka same shi. Haba, Allah ka yafe mana. Gaskiya gajiyawa mu ta ba abin da mu yafe mu faɗa mu gode wa Allah kawai, sai dai mu ce alhamdulillah rabbil alamin kawai, amma ba wani abu za mu iya yi. Da haka dan Allah, Allah mu roƙonka, Allah ka ba mu aljanna da rahamaka, Allah ka ba mu aljanna da rahamaka ya Allah. Ina fata ko mu ci wani abu. So malamai kamar Ibn Qayyim ke faɗa cewa daga cikin abin da ke tasiri a zuciya ta sa mutum hayye kuka ɗin nan akwai nazari cikin asma'ullahi wa sifatihi, kallon siffofi da sunayen Allah maɗaukin da nazari akan su. Wannan kuma galiban sai an je makaranta gaskiya, domin baka je makaranta ba baka san abin da suna Ar-Rahman yake nufi ba. In ka san wannan baka san abin da Al-Maliku yake nufi ba, Al-Muhaimin, Al-Aziz, Al-Jabbar, Al-Mutakabbir, wataƙila baka iya gano wani abubuwan ba. To babi ne gaskiya mai faɗi. A ajin Jabir yanzu muna katin Kitabut Tauhid na al-Imam Ibn Khuzaima, aji ne daga cikin ajujun wannan makaranta. Muna katin Kitabut Tauhid Ibn Khuzaima, muna nan a babin da malam ke bayanin sunaye da siffofin Allah waɗanda Mu'tazila da Jahmawa suke cewa wai in an faɗa an kamanta Allah da mutane. Ya da ke to muna nan zuwa kan dirasa ta musamman akan al-asma wa sifat. To wannan ita kuma ba za ta yi a nan wajen ba, ina fatan fahimta. Sai dai inda za a sa ɗaya daga cikin littafan da malamai suka rubuta mafi wuta fili akai shine to abubuwan kuma yi mana yawa, kamar alqawaidul musla fil asma sifatil ula na Malam Muhammad ibn Salih al-Uthaymin, yana da kyau ɗalibai su karanta, su ɗauki littafin da su iya alqawaidu al-musla. Ina fatan da rubuta da malamai da suka akan al-asma wa sifat, musamman na malaman salafiya. Sannan in kana da ƙwanji na karatu, in kana ɗaukar littafai na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Majmu'ul Fatawa, mujalladi na farko, mujalladi na biyu, mujalladi uku, huɗu ɗin nan, to za ka sha ilimi yawa game da al'asma wa sifat na ban mamaki. Za kuma ka goge da wannan babun. Ga sanan kuma duk mun aje a wajen, saboda kuma ɗalibai kyauta za ka zo karanta. Sai dai kaji doka, coordinator ya ce ba a fita da shi gate, iyakakka karatunka a masallaci. Idan har za ka yi photocopy ne, sai ka je ka samu coordinator cewa, ko kuma taimakin cewa Malam Aliyu Baba kenan, cewa kana so za ka yi printing ko photocopy na wannan littafi ɗin. Tunda yanzu ɗalibai ba dama su sai littafai, don wannan majmu'un fata ɗin ya kai miliyan 1 yanzu wataƙila. Eh to ka gani ina ɗalibai suke da kuɗin sai kuma mu alhazan Zariya ba sa sai littafai. Malam Abu Qatada, alhazan Zariya ba sa sai littafai, ba ruwansu da ɗalibai. Yawwa, Allah ya kiyaye. Da Allah mutan Zariya ku haƙuri, ba zagin ku ne ba, ina fatan fahimta. Amma wallahi abin takaici ne. Ka je Kano zuba da yawa gashi na karatun Muslim ba, cikin kwakwan ba su da shi, kuma suna so ya fi ƙarfin su kuma. Amma Allah ka je Kano ce, ah to har mutane ba littafi, ce ai ba su, ah ya zama kuɗi, akwai kuɗi mana, katan nawa ake buƙata, sai ka je wa a kawo katan kaza, daga an mimika kawai shikenan. Ya yi sadaqatul jariya. A wannan littafin wani zai zama malami, duk abu ne ake lada sai ka samu. Amma rowa ta same mu, Allah da shi kyauta. To.
Wannan shine ƙarshen wannan hadisi da muka sharhin sa insha Allah ta'ala. Sauran abubuwa kuma wataran ma da wannan karatun, musamman Imam Bukhari muna karatun sa ya maimaita hadisin a wasu wurare daban-daban. Allah samu dace. To mu koma sama littafi ko. Imam Muslim ya ce qala haddathana ibn Yahya qala qara'tu ala Malik an Khubayb bin Abdurrahman an Hafs bin Asim an Abi Sa'id al-Khudri aw an Abi Hurairah radiyallahu anhu annahu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama بمثل حديث عبيد الله وقال ورجل معلق بالمساجد إذا خرج منه حتى يعود إليه. Wannan Muslim ya sake samu wannan hadisi ta hanyar Asim Hafs bin Asim. Kun ga wannan Hafs bin Asim, wannan shine mai kira da kake cewa Hafs ɗin nan. Ba na cewa Warshu da Hafsu, Hafs da Warshu ba. To shi wannan Hafsu shine din dan Asim. Shi kuma Asim dan wane ne? Dan Sayyidina Umar dan Khattab, Allah ƙara masa yadda. Yana ga cewa da suka rawaito wannan kira da kake mene Hafsun an Asim. Asim din shine makaranci ne, wato akwai abun ban sha'awa. Shi mahaifiyar wannan Asim din ita ce Sayyidina Umar ya zo wucewa da daddare na rangadi, sai ya ji wata mata tana cewa ita ke ki maza ki ƙara ruwa a nonon nan mu samu kuɗi da yawa gobe. Sai tana cewa ya mama haba, na ji Khalifa Umar yana cewa kada a haɗa nono da ruwa, algus ne bai halatta ba. Sai uwar ta ce to yana ganin mu ne in banda abinki ku haɗa ruwa kawai shike na masa. Ta ce wallahi ba zan haɗa ba, ba zan yadda da khalifa a zahiri ba bayan ba shi in ci amanarsa ba. Uwar ta ya faɗa ta ƙi. Umar ya ce to a sa mai lamba a gidan. Da daddare gari ya waye sai ya ce wa wani yaron shi mai suna Salim, Aslam. Shi ma Aslam ɗin ya samu baban shi ya zama babban malami, ɗan shi ya zama babban malami, Zaid bin Aslam da kake ji ɗin nan min fuqaha al-Madina. Wato Allah na da wata al'ada shine idan ka nuna mai gaskiya abu ko Allah bai barin ka haka. Ka sa tsarkin zuciya ka yi da gaske to Allah bai bar mutum haka nan. To ma a duniya idan mutum ya abin haka ana barin shi haka ne? Ba ga in siyasa ba sai a ce a wani ya bauta wa fati ai mai kaza. Ko ba kake wasu ma walillahi al-masalul a'la. Don haka gari na waya Umar ya ce kai Aslam je ka bincika wace ce. Aka je aka bincika, Umar ya taso aka ce ɗaya budurwa ce ɗaya abin nan, ya zo da ɗan shi. To kai ga ke na ji jiya na ji abin da ke fara ke ɗaki. Wallahi tallahi amir mu'minina wallahi inna Allaha gafiru dhanbi. Yace a'a gafiru dhanbi kuma shadidul iqabi ko. Ina fatan fahimta. A Umar ai ba cin shi, ba a bashi bashi, ba a biyo bashi magana wajen Umar. Yace shadidul iqabi kuma wallahi na tuba na ya rage naki ki zo kaza ke ko ba kina da miji? Tace ba miji. Akwai mana to ga ɗana yayi maki, amma fa ba dan dan amirul mu'minin kai Umar kenan, ba fa dan dan amirul mu'minin ba, saboda ki duba in yayi maki kake ce dan ɗana ne kawai ki ansa. Yace ta yi shikenan aka daura shine aka samu wannan ƴaƴan mahaddata a cikin Qur'ani. Shi yasa ya kai Ustaz ka tashi neman aure kar ka bi kyalkyal banza. Ina fatan fahimta. Wata ta je ta sha makeup, ina fatan duk ta canza kama mala, ta ce ta haɗu yarinyar nan. Wallahi wannan barin maku yaran da kuke faɗa ba shine capacity ba. Ina fatan fahimta. Eh, budurwa mai capacity ko ba haka ba? To akwai 'yan mata masu capacity. Eh, su waye masu capacity? Su ne masu addini wanda suka fito a gidan tarbiyya girda na gari. Wallahi su ne masu capacity. Amma wannan iya sa takalmi da iya sa kaya da wannan da kumbo da turanci ana magana rabi turanci rabi Hausa. Kaga mace ta cika wannan, wallahi kaka je wajenta. Rabi turanci rabi Hausa ba? Mala ya ce in gausa ko ba haka ba? Akwai wata magana da Mala Albani tana ta yawo. Idan kai ustazi ne, ku ji, in kai ustazi ne ka tashi neman aure, ko kai mai addini ko malami, ƴan boko ba aurenka ba ce. Ka je sai aka ce eh wannan ai babanta shine prof wani. Da Allah to ku yi haƙuri dai, ina haikata abin da Malam Albani faɗa ne. Babanta shine prof wani, can kuma doctor wani shine kakanta, mamanta kuma ita ma tana PhD yanzu ta kusa gamawa wani kaza. To To ai kuma ga ta ta iya hadda Qur'ani, ya ce ka haƙura ka batta da haddan nan, dan ruwa ba sa'an kwando ba ne. Allah za ku samu matsala in ka je ka tadda su kuma 'yan gargajiya ne, 'yan bid'a ne. Babanta shine aka ce wan babanta shine sha'iri. Eh, sha'iri shine sha'iri wani, ai wan babanta ne. Babanta kuma shine mai kulla masallacin waje kaza, a'a kaza kaza. To amma ita kuma ga ta mutu ne kirki kaza kaza, ka ce wallahi kai mata fatan akari ka kauce, wallahi ba taka bace. Aka ce to babanta kuma shine dan siyasa wani mashahuri ko kuma basarake kaza. Yace kai ustazu ba taka bace, ƙwarya ta ba ƙwarya, ka bar su, akwai irinsu su ma su je su aure su. Kuma ka gwabza, amma ga kunan ustazai kuna ta wani karambani. Sai yarinya ta zo makaranta hadda ka, sai ganta da ƙwazo da hadda da kaci hadda ta kawo, ka ganta da wani tana azumin Alhamis da Litinin da hijabi har ƙasa, sai ga wallahi na akwai imani, ta fi ƙarfinka, ko kuma a ce kai ka fi ƙarfinta. Wa ya fi ƙarfin wanne wai tukuna? Ko ya fi ƙarfin kowa ko? Ina fatan fahimta. Yawwa, duk wani imanin ka mata fatan cewa Allah haɗa ta da mutumin kirki, amma ka je ka nemi ustaziya mutumin kirki irinka wadda da gaskiya ke abin. Kaga waccan ko an tafi an tafi, ko za ka yi lokacin da asalinta zai bayyana, nan za ku sha bamban da ita. Allah ji kan malamin shago ba dan ya mutu ba. Wataran yana son wata yarinya. A can wani state ne ko ba sai na ba da misali yadda a gane ba, ba a dai nan Zariya ba ne. Kyakkyawar yarinya ga kuma hadda ga ƙiyamun leli ga waye duka kuma ta haɗu. Ina fatan fahimta. Amma iyaye 'yan boko ne ga kuma tarin kuɗi. Shi kuma a lokacin kaga lokacin kaya ba su zo ba. Ina fatan fahimta. Dukkan mu keke muke hawa. Ba kaya malam, ina fatan fahimta. Eh, wallahi dalla ka ce to kai malam aje lokacin imani kawai aje a matsa, aje a magana, ita ta matsa yi babanta magana in an yi uban bai da matsala zai bashi. Ya ce malam, na ce, ya ce kai wannan ba sa aure na bace. Na ce me yasa? Ya ce to malam me zan bata in burge ta? Ta san shi ma magananne ne. Ya ce idan na so mata atamfa, ita ta yar wanke-wanken su take sa irin wannan atamfar. Ina ba dan fahimta. Ya ce in ne bajinta na je na so tsire so nama, to ita a fridge ake ɗiba ana soyawa, ko ba haka ba? Ya ce to ni in ɗan kunna ba za ta sa ba, in na ta sa ma dai na kwana kwana biyu ne ce sannan in na tashi tsuguno bayan haƙawa aka tsugunawa muke, ita kuma akan kwalba take zama. Ya ce don haka wallahi ba matata ba ce. To tun daga na fahimce to kuma yayi gaskiya. Ina fatan fahimta. Allah dai samu dace. So ƙwara ta ƙwarya, wallahi ku ringa kallon ko kan ka ringa kanka adalci a cikin irin wannan abubuwa din. Amma ba kanka adalci ba, ka je ka auri matar da ƙarshe ko dai ka zama raƙumi da akala ko kuma auren ya mutu. Dan ba za ta taɓa yadda ta zama tana biya a gare ka ba, gidan ba su taɓa yadda su zama biya a gare ka ba wallahi. Wallahi sai dai ko dai ka saki jiki duk da aka ce ka ce na'am, ko ka zama direban gidansu wallahi, ko kuma mene auren ya mutu, ‘ya'yanka su ga tagayyara. Na fatan fahimci wannan abun. Da aka Umar ya aura ɗan shi mene wannan yarinya aka samu ƴan nan ƴaƴa. Sannan kuma wannan hadisi kaga yana nuna kenan Qur'ani da ake cewa wai Qur'ani na ma cewa Qur'ani zalla. To ai waɗannan su ne marwaita Qur'ani, kuma da sam su ne marwaita hadisin manzon Allah. To in ka karanta hadisi ka karanta Qur'ani fa. Kun gane karatun? Waɗanda suka rawato mene Qur'ani da kake karanta, tunda dai ba Allah ne mika maka ba ko? Ina ɗan gungu, ina ɗan masussuka, Allah ne ce maka ga Qur'ani? Ta akai ka san wannan Qur'ani ne? Ka gaya mana ta yaya? Saboda a cikin shi inna nanu akwai shi ko akwai wata hanya? Shine naƙali jilin ba'da jil, ka ruwaito wannan ruwaita har zuwa ga mai. Don haka mu ne a nan ƙasar ba ma ba da Ba ma da ba da isnadi, amma cikin mu akwai masu isnadi wanda suka ƙasar waje. Idan kai har da Qur'ani ka iya, malamin ka sai ce to ga isnadin shi zuwa ga mala'ika Jibrilu, sai ce maka aqra'ani fulanu wa aqra fulanun fulanun an fulanin wa qara fulanin, har ya gaya maka mutum 50 ne, mutum 20 ne, mutum kaza, har zuwa ga manzon Allah, har zuwa ga mala'ika Jibrilu. Wa kajin da aka rawaito hadisi Qur'anin? Shi sa ba shi Qur'ani ba a ba amsa shi sai ya biyo hanya mutawatira. Tawaturancin ma fi da kai kake tsammani ba ma na Islam hadisi ba kawai, sai an biyo hanya ta mutawatira, sai an samu jibgib mutane wasu suka rawaito mataki mataki mataki, dan mutum uku huɗu biyar sun rawaito ba an san wannan abun. Ina fatan fahimta. Yanzu akwai ka'idar ma da in hadisi ne sai amsa aiki da shi. Yanzu hadisi mashahuri ko hadisi ahad, in dai ya inganta ana mene aiki da shi. Azizi ne, mashahuri ne ko magaribi, da ana aiki da shi ko? To amma idan hanyar ruwaya ko ƙira'a ta zama ahad ce, garibiya ko aziziya ko mashahuriya, to a ƙur'ani ba aiki da ita. Sai dai ya halasta a mene, sai a tafsiri ita. A cewa ta wannan ƙira'a ce, sai a ce da shadha. A nan shadha kuma ba shadha ka sani a hadisi ba. Ina fatan fahimta. Yawwa, to wannan shadha ce saboda bata kai da tawatur ba. Duk kuma a malaman hadisi wannan da kake inkarin su ne da wannan abu. Don haka duk wanda ya ƙaryata hadisi ya ƙaryata alƙur'ani, domin naqalatul hadis hum the same mene, hum nafsul naqala lil qur'an. Ina fatan fahimta. Ka tambayi musu kawai koya mai qur'ani, ya aka yi san qur'ani, zai ce malamin shi koya mai ko uban shi koya mai. To shi kana ka uban fa ya wai koya mai, zai ce wa da ya koya ma. To ko haka ko kakan kai an so daga Allah dole zai kai ko? To shine dai hadisi, shine isnadi. To wannan abin shine aka taskace, malamai suka aikin taskace mana, kuma aka yi dirasa akan kowanne marwaci a ciki. Don zai ce qala akhbarna qala hadathana an fulani, akwai darasi da bayani akan wannan mutumi din, waye shi tukuna. Amma Allah kyauta, da haka bata ce kawai wanda mutane suka yi da za su ɗauko kansu, ya rage nasu. In sun je lara sun ji sun tsinci kansu a cikin wuta, kai sai ma ke ce wai mun ƙara Qur'ani zalla. Ƙarya ne, ba Qur'ani ya ce kai haka ba. Qur'ani ya ce ne ka bi Allah, ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah samu dace. Da ya ce an Abi Sa'idin aw an Abi Huraira, ko daga Abu Sa'id ko da Abu Huraira, annahu qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi ya ce a bi mithli hadis Ubaidillahi, da irin hadisin Ubaidillah, wa qala, ya ce wa rajulun mu'allaqun bil masajidi, da mutumin da yake zuciyar shi na raye da masallatai, idza kharaja min, ne fita daga masallacin, hatta ya quda ile, bai jin natsuwa har sai ya dawo cikin masallacin. Ko da shi da hankalin shi, in dai ba wani abu ya fitar da shi ba, to yana na a masallaci, zuciyar shi kuma tana masallaci din. Allah sa mu dace. Wannan shine ƙarshen wannan babi. Sabon babi malam ce babu bayani anna abdalis sadaqa sadaqatu sahihi shahih. Wannan babi zai bayanin sadakar da tafi falala shine sadaka as-sahih, mutumin da ke lafiya garau. Ash-shahih ɗabi'ance yana da hirs, yana da kwaɗayi, domin ashuhu da albukhul duk ma'anarsu mene? Rowa. To amma kalmar shuhu kuma rowa ce ƙari akan rowa. Shi albakhilu naka ne ba zai bayar ba, nashi ne ba zai bayar ba, amma ba ruwan shi da naka watakila. Amma ashahihu kuma shi ba zai ba da nashi ba, ko yana kwaɗayin naka. Shi da bahaushe ke cewa mene? Maƙwado. Kun fahimta? To sadaka shine mafi shine wadda kana lafiya ka bayar, alhalin kuma kai ma fa kana son wannan abun, amma ka ɗauka ka bayar. Malik qala haddathana Zuhair bin Harbin qala haddathana Jarir an Umara ibn Qaqa an Abi Zur'a an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala أتى رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم رجل فقال يا رسول الله أي الصدقة أعظم؟ فقال أن تصدق وأنت صحيح شحيح تخشى الفقر وتأمل الغنى ولا تمهل حتى إذا بلغت الحلقوم قلت لفلان كذا ولفلان كذا ألا وقد كان لفلان. Malai ce da ya samu hadisin dai daga Abu Huraira, Allah ƙara mashi yarda.
Yace a tara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam rajulun, wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama, fa qala, sai ce ya Rasulullahi, ce ya manzon Allah, ayi sadaqati azam, wacce sadaka ce tafi girman lada? Kun gane ko? Ayi sadaqati a'azamu, wacce sadaka ce tafi girman lada? A wata rake cewa ayi sadaqati a'azamu ajran. Fa qala, sai annabi ce anta saddaqa wa anta sahihun shahih. Shine ai anta tasaddaqa ne aka cire ta'un guda ɗaya, shine kayi sadaka din alhalin kana cin koshin lafiya, sahihun kuma a shahihun kuma kana kwaɗayi, kana rowa kuɗinka, takshal faqara, kayi sadaka a halin kana tsoron talauci kai ba, tunda a zahiri in ka ɗauka ka bar kaman ka ragu ne, ko ba haka ba, kaman abin ya rage, to kana tsoron talauci. Wata amulul gina, kana buri, al'amalu shine buri, arraja, kana burin wadata. Wala tumhil, kuma annabi ce ga ƙarin karatu, kakkai sakwa-sakwa, shine wala tumhil, kakkai sakwa-sakwa, kakkai rauni, hatta idza balagatil hulqum, hatta idza balagat, ta tana kuma annafs kenan ko kuma ar-ruh, kun fahimta, har sai ranka ya zo alhulqum, makoshinka zai fita tukuna. Ƙulta, a lokacin zaka facewa li fulanin kaza, wana a bashi kaza, wa li fulanin kaza, wana da kaza. Ala, ku saurara, wa qad kana li fulanin kaza, alhalin dama ai wana na da wannan abu. Ma'ana ka bai zaka kai tun kana da ƙoshin lafiya, kar sai mutuwa ta zo ka ringa cewa wani a bashi kaza, wani a bashi kaza. Kuma shi abun ko wa qad kana, to kuma haƙiƙanin fasar da aka kenan, haƙiƙa kuma dama ya kasance ga wani kaza ɗin nan. Wannan kaza da kake faɗa bai da wani amfani. Misali ka ce a ba ko gona kaza, a ba kawo, a wani kaza kaza, ai to dama in baka da magada suke da magadanka, ko kuma ka ba yanka. In ba abun wasu suka ce abin da ake nufi li fulanin kaza, a lokacin ka ce za ka yi wasiya, to alhalin kuma sanda za ka yi wasiya din, wannan abin da kake so kai wasiya kad kana li fulani, ya kasance na wani a lokacin. Misali ka zo ka mutu, kana da naira miliyan 5, ka kama rabar da ita, ina fatan fahimta, in ka kwanta ka sai a ɗauka a ba mutanen, ai karkanin fulani ya kasance nawa ne dama na magada ne. Ina fatan kun fahimci wannan abun da dai sauran abin dan Allah kai mako na gaba za mu tattauna akan wannan hadisi. Abin da kai daidai Allah ka ba mu lada, laifukan mu da kurakuran mu kuma Allah ka yafe mana. Akwai masu neman addu'a da yawa dai, cewa a sa cikin addu'a matsalolinsu da yawa daga sanan dai. Allah ka san su kuma ka san namu. Allah duka yayi mana matsalolinmu, Allah kuma duka biya mana bukatunmu duniya da kiyama, ka sa mu cika da imani. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bi baina wa baina ma'asiyatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannataka, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahaytana, waj'alhu al-waritha minna, ثأرنا ala man zalamana, wansurna ala man adana, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم.